Asabar ɗin da ta gabata ne ƙungiyar Nisa'u Sunna reshen jihar Kaduna suka tara marayu sama da 150 a Darussalam da ke unguwan Kinkinau cikin garin Kaduna, inda aka raba musu kayan sallah domin su ma su yi sallah cikin farin ciki kamar yadda masu iyaye za su yi. A ba su abin da ya haɗa da takalma, shaddodi, atamfofi, ɗinkakkun kaya, a ƙarshe aka haɗa musu da kayan abinci. To mu ma Allah ya ba mu ikon halartar inda aka gudanar da wannan rabon, ga kuma kaɗan daga cikin abubuwan da ya faru.
Ya tattara mu a wannan masallaci mai albarka ba don komai ba sai don mu farantawa marayunmu da iyayensu rayuka a cikin wannan wata mai albarka, a cikin wayannan kwanaki masu tsadar gaske, wato kwanuka na ƙarshen watan Ramadan, kwanuka guda 10 waɗanda wanda ya ta samu a cikin wannan kwanuka ta samu, wadda ta rasa kuma ta rasa, iyazan billah. Kwanuka wanda Allah yake ‘yanta wuyaye daga wuta zuwa aljanna, kwanukan da ake samun rana ko dare ƙwara ɗaya wanda yin ibada a cikin wannan daren ya fi ibadar da za a yi a cikin watanni 1000. Maraya yana cikin wannan gidan ƙwara ɗaya kawai, Allah ya ba wannan gidan babban arziki, musamman idan aka tafiyar da marayan nan yadda ya dace a tafiyar masa. Jama'a, muna ganewa? Na riski wata 'yar uwa tana cewa marayu akwai wasu halaye na musamman da suke da shi wanda yake ya bambanta da na sauran 'ya'ya. Ban ja ba, ban yi jayayya ba, amma kowane yaro da irin ɗabi'arsa. Kullum faɗin da muke cewa maraya baya ji, maraya yana kaza, maraya yana kaza, shine harsunanmu suke bin marayun. Jama'a, muna ganewa? Kullum mu ɗauka maraya kamar kowane ɗa ne. Za a iya samun na kirki, za a iya samun akasin haka. Aikinmu kawai mu dai mu jajirce, mu fafata wurin kula da su, ya za su zama mutane na kirki.
Da ya kawo mu wannan rana a wannan wata da wannan yini. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alheri, Allah ya raya mana marayu gaba ɗaya. To, na kaddamar da ba da taimakon marayu na wannan shekara. Ubangiji Allah ya tabbatar na Kaduna South Local Government. Allah ya tabbatar mana da alheri, Allah ya raya mana su.
Wa'annan kayayyaki wanda aka kaddama a matsayin Kaduna South, wannan kuma na matsayin jiha. Wayannan kayayyaki, kamar yadda da yawan ku a ciki kun ji an gabata a masallacin 'yan Lulo cewa an ba Nisa'us Sunna. Wayannan kayan da aka bamu shine muka ɗan ɗiɗɗibo, domin da yawa za su ji na ce jiha kuma an ba Nisa'us Sunna, mun san cewa ba zai gama ba, zai isa ba. Wannan dukkan wanda ya samu, alhamdulillahi, wanda bai samu ba ma ya gode ma Allah.
Bayan kammala wannan rabon ne muka keɓe wasu daga cikin marayun da suka amfana da wannan tallafin, inda muka ji ta bakin su. Ke ma me kika samu?
Shinkafa da
Shinkafa da kaya? To a yaya kike ji da wannan?
Daɗi. Zan
To me aka baka?
Shinkafa da yadi. An gode.
Sunana Amina Ibrahim. Na samu kaya da shinkafa. Gaskiya ina musu godiya kuma ina jin daɗi.
Jibril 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 masu taimakon marayu. Gaskiya mun gode, Allah ya ƙara arziki. Allah ya taimaka musu. Allah.
Sarauta Hashim ɗaya uwan marayu. Na ji daɗi sosai, Allah ya saka masa da alkhairi.
Binta Lewa wanda suka ba mu wannan abu, mun gode Allah, mun gode Muhammadu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji Allah saka musu da gidan aljanna.
Daga bisani muka sake jin ta bakin wasu daga cikin shugabannin wannan ƙungiyar.
Sunana Hindatu Muhammad, matsayina na PRO National. An raba ma marayunmu abin da Allah ya hore mana, Allah subhanahu wa ta'ala. So wa'annan marayu suna buƙatan taimako na al'umma, na kowa da kowa, da gwamnati da masu hannu shi suna buƙatan taimako ko ta kowane ɓangare. Idan ba mu sa hannu mun taimake su ba, wata rana su za su hana mu bacci a cikin gidajenmu. Saboda haka ina kira da babban murya da gwamnati da ƙananan hukumomi da masu hannu da shuni da sarakuna da kowa da kowa da malamai, kowa ya zo ya sa hannu ya zuba jalin shi a cikin taskar Allah.
Sunana Khadija Muhammad Inuwa. Ba a cewa komai, musamman idan ka duba a wannan lokacin da muke ciki, abubuwan Sun fi na baya tsanani gaskiya, alhamdulillah. Al'umma da yawa na cikin damuwa, musamman na rashi da abu. Kuma idan ka lura, kullum mace-macen ake yi, yau an kashe iyayen wa'annan, yau an sace wa'ancan, a menene, marayun sun karu, sun ƙara yawa a ciki. To duk yanda aka ji Bahaushe ya ce wai in dambu yawa baya jin mai, sai dai kawai al'umma su yi iya abin da za su iya. A har kullum dai mukan yi ƙoƙari mu yi kira ga al'umma cewa kamar yadda akwai da shugaban mu takan ce mu kamar 'yan sako ne. Wani zaka ga yana son ya ba da taimako amma ba da hanyoyin da zai, yana tunanin ta ina zai bi. So a har da yaushe mukan kira wanda yake da son ya ba da bai san hanyar da zai bi ba, to yana iya neman Nisa'u Sunna, musamman a ofis ɗinmu da ke Ira Road nan gurin gidan Sarkin Fanteka.
Daga ƙarshe ne muka keɓe Malama Rabi'atu Baba Zaria, wacce ita ce jagoran wannan ƙungiyar, inda ta mana ƙarin bayani game da wannan rabon da suka yi.
Mun ba su akwai riguna wanda an riga an ɗinka su na yara, akwai kuma atamfofi, akwai gero, akwai shinkafa.
Wannan shine karo na nawa irin wannan yunkurin da kuke na taimakon marayu?
Wannan shine karo na biyar. Kuma alhamdulillah, Nisa'u Sunna ƙungiya ce wacce ta ƙasa. Sauran jihohi wanda Allah ya riga ya sa an buɗe Nisa'u Sunna, duk su ma sun gabatar da wannan. Mu kuma a nan mataki na Kaduna, kowace ƙaramar hukuma ta yi, kowace gunduma ta yi nata. Yau mu namu state shine ake yi gaba ɗaya. A yau ina jin gundumomi da ƙananan hukumomi muna da biyar wanda a yau suke yi, akwai kuma wanda za su gabatar gobe. So saboda haka yawan abin da muka bayar a yanzu ɗin nan, tunda ba a kawo min abu ba, ba ni iya cewa nawa ne, amma a na wannan shine nake cewa mun gabatar.
Masu kallo da saurare su ga wannan dandazon al'umma su ce anya marayun ne kaɗai ake ba wannan tallafin? Me ya kike ganin wannan?
Eh, amma a wannan lokaci da ake ciki akwai ƙannan marayu ga uban, amma kusan ba za a ce babu ba, tunda wata ran a samu, wata ran ba a samu ba. To su ma mun kalle su a cikin al'umma. Yanzu haka kaga sauran al'umma da kake gani a nan, su ma irin wanda ba a ce ku zo ba, amma sun ji ana yi sun zo. Kuma da yardar Allah kaga za mu samu karuwa akan haka, ba za mu bar su su tafi ba insha Allahu.
Da fatan kowa zai jajirce wurin tallafawa marayu. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Ya waye, dukan duhu na yayewa.